A'a, a'a, ba haka karatun yake ba. Wato hadisai ne suka zo, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗan falalar kiran sallah da masu kiran sallah. Saboda kamar ana ganin kiran sallah wani abu ne wanda yake mu yanzu muna cikin wannan, mun shiga cikin irin wannan musiba, duk da yanzu abin ya ragu. Sai ana ganin kiran sallah kamar wani abu ne kaskantacce, ba wani mutum maɗaukaki ne ma zai ba, ko kuma kiran sallah ma sai wasu mutane koma baya suke yi. Manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi ingantacce, yana cewa law ya'lamun nasu ma fi nida'i was-saffil awwali wa lam yajidu illa an yastahimu fi lastahamu fi. Da mutane sun san me yake cikin kiran sallah na falala da me yake cikin ka zo ka samu sahun gaba, kuma ya zamana ba za ka iya samu ka shiga a ɗauke ka kai kiran sallah ba, ba za ka iya samu ka zo ka shiga ka samu sahun gaba sai an yi ƙuri'a, to da duk an yi ƙuri'a don a dinga samu wannan. Manzala yana faɗan falalar kiran sallah ne da masu kiran sallah. Kuma manzala akwai hadisi da manzala yake cewa mai kiran sallah, ai duk na ɗan takaita ne a can wazarar banka duk wa'ina abu saboda duba da lokaci. Yana cewa mai kiran sallah duk sanda yake kiran sallah, manzala yake cewa a dinga hawa abu maɗaukaki. Yanzu abin da yasa ba a hawa abu maɗaukaki saboda zuwan loudspeaker, saboda zaman ana so sautin ne ya je ko ina. Manzo Allah ya ce mai kiran sallah duk inda ya kiran sallah, inda duk sautin sa ya je, to Allah zai ma gafara iya tsawon wannan wurin. Sannan ɗaya hadisin da ka kawo ɗarafin wannan magana, manzo Allah ya ce masu kiran sallah su ne masu dogon wuya ranar alkiyama. To shine malamai suka ce me annabi ke nufi da dogon wuya? Yawa, saboda manzo Allah jawami'ul kalim ne sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai faɗa abu da zai zo mara wai ma'ana ba. To kawai dan ka fi dan uwanka dogon wuya, me fa'ida a wannan? In ma ka wuce shi kana gaba da dogon wuyan sai yana ba to me fa'ida ya wuce? A sai ka ce a abin da annabi yake nufi da ya ce su suka fi kowa dogon wuya, annabi ai zai yi ceto gaba ɗaya. To da ya kalli mutane zai cece su, masu dogon wuya zai fara kira, kai fito, kai fito, kai fito. To haka suka ce malamai sun kakkawo dai abubuwa manzala me yake nufi, amma ba a ce wai ladan ya fi liman falala ba. Wannan kuma a cikin tsoron Allah ne. Yawa, tsoron Allah ne wannan, kuma tsoron Allah ne daban. Illa iyaka akwai hadisi da manzala yake cewa al-imamu baminu wal mu'azzinu mu'taminu, liman shine mai lamun cewa. Kaga ai ko hadisin nan da manzo Allah ya turo ce mala'iku, Allah zai turo mala'iku ce ga bayina can suna sallah, ku je ku gani, idan liman karɓaɓɓe ne duk na karɓe su. Kaga nan har ladan ya shiga. Mala'iku su je su da su ce ya Ubangiji, limamin nan fa ba karɓaɓɓe ne, saboda wani abu ne a zuciyarsa ma yana sallar kawai, ba wani ba kai ne a ransa ba. Sai ce to ku duba sahun gaba, su duba sahun gaba, in akwai shi kenan, babu su kuma su ce babu. Yace ku duba sahu na biyu, haka haka. Yace duk ku duba mutanen, su duba su ce dukkan su ba wanda yake sallah karɓaɓɓiya, duk duniya ce a ransu. Allah sai ya ce to karamci na da baiwa ta ta fi ƙarfin su haɗu dan ni ban gafarta musu. Shi yasa ake cewa duk inda mutum zai lalle ya ƙoƙari ya dinga samun jami'i, saboda ko ba daidai aka yi sallah ba Allah ya karɓa, amma kai kadai ne sai fa kai daidai, in baka yi daidai ba ba ta yi ba. Wallahu a'lam. Na'am.